Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar wasiƙa, kashi na 75. Da na yi tunanin a can za mu zauna, ashe Allah yana nan yana nasa tsarin daban, yanzu sai dai mu riƙa zuwa muna ɗan duba gidan ko kuma idan mun sauka hutu. Ganin manufarsa ya sa maman murmushi ta girgiza kai. A'a, ni kam ina nan, a can kuma ai sai dai ka tare da matarka. Ni kuma nan ya ishe ni har ma in samu masu taya ni zama, tunda wata ranar Rukayya aure za ta yi. Mama, ba za ki je Legas ɗin ba? A'a, ni babu inda zan je, sai dai in na zo ganin ku. Sultan ma da za ka yarda da ka bar min shi a nan an sa shi a makaranta. In ya so idan an yi hutu ya je can ya riƙa ganin ka. Amma mama, ai zai fi daɗi idan muka zauna a can tare. A'a, ni dai shawarar da zan baka da za ka ɗauka ka cire komai a ranka. Ka nutsu ka samu wata wadda ka nutsu da ita, ka bar wa Allah zaɓi kai aurenka. A gani na za ka fi ƙima idan kana da aure. Ya ɗan yi murmushi yana karɓar abincin da Rukayya take miƙa masa, a ƙoƙarinsa na kawar da maganar. Ina Sultan? Yana gurin anti, a can ya kwana. Rukayya ta amsa masa, sannan ta koma ta zauna inda ta tashi. Ya yaushe za ka sai motar? Sai na karɓi satifiket ɗina na tuƙi. Ina so in samu nutsuwa ne in shiga makarantar koyon tuƙi a can Legas ɗin. Dan sati 2 suka bani in gama shirya komai na in koma can da aiki. Haka ya kamata, Allah dai ya taimaka. Mama ta faɗa, sai dai suka amsa da amin. Sannan Rukayya ta miƙe tsaye tana faɗin, bari na karɓo maka lemo a shagon waje. Oke. Idan kuma zai sha lemon kwakwa gashi na wanda Ramla ta mun. Mama ta faɗa tana nuna masa jog ɗin. Wai ita sai yaushe za ta daina wannan wahalar ne? Sai ranar da ka karɓi soyayyar ta yaya. Kai baka lura da saboda kai take komai ba? Rukayya ta faɗa tana dariya, sai ya taɓe baki. Ashe ko tana da aiki. Ni yanzu babu mace a gabana. Rafi'a ma ina son samu lokaci tsakanin gobe da jibi in kai mata dukkanin abin da ya kamata da kuma biya ta haƙƙinta da ta kashe. Ni fa sai nake ganin kamar babu cikin nan, domin da da akwai shi da yanzu ta zo karɓar wani abu. Kuma ni ko mutane ma ban ji ana labarin cikin ba. Ai kuwa da ta ga tijara, ta zubar min da ciki? To ya za kai? Dan Allah ka saka mata ido kawai, dan ko yanzu Allah ai ya nuna maka mai haƙuri mawadaci ne. Domin na tabbatar da ta san haka za ta faru da kai, da bata wulaƙanta ka ba balle ta guje ka. Ko ma dai menene gaskiya ni ba zan ƙyale ta ba idan har ta zubar min da ciki. Allah ya sawaƙe. Ya amsa da amin. Sannan Rukayya ta fice, ganin alama ba zai sha lemon kwakwan ba ta tafi ta siyo masa lemon kwalba. Tana fita daga wadin ta hango Kabir tsaye yana waya, ɗaya hannun nasa sanye a aljihu. Ita yake kallo har ta ƙaraso kusa da shi. Ina wuni? Ta gaishe shi, ganin yadda yake sakar mata murmushi, alama da ke nuna hankalinta na gurinsa. Sauke wayar ya daga kunnensa ya katse kira. Matan nan kina da tsada fa. Tun wancan ganin da na yi miki ban sake sake a idona ba. Ashe kana gane ni? Ah, da gaske? Ni makaho ne da ba zan gane ki ba? Amma yarinyar nan kin sha da ni. Ya faɗa yana murmushi mai sauti. Ita ma murmushin ta ci gaba da tafiya, sai ya juyo ya jera tare da ita yana takawa. Ya mai jikin? Ta ji sauƙi, ina tunanin ma gobe za a sallame mu. Ok, ni ma wanda nake zirga-zirga a kansa yau aka sallame shi, ya samu sauƙi. Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Amin. Raka ta yi har wajen asibitin suka siyo abin da za su siyo suka dawo tare. Tafi suke yana janta da hira. Shi yake riƙe da ledar lemon har suka iso cikin asibitin. Ina zuwa, ɗan jira nan ɗauko abu a mota don Allah. Ba matsala, ta faɗa, shi kuma ya juya da sauri ya nufi ɓangaren da ya faka motarsa. Yana isa ya buɗe motar ya ɗauko katinsa ya saka mata a cikin ledar lemon sannan ya rufe motar. Ko da ya iso har ta nemi guri ta zauna a kusa da inda ya bar ta tsaye. Da alama dai wannan matar raguwa ce. Ba ma san sunanki ba. Ruƙayya. Suna mai kyau. Ni kuma sunana Muhammad Kabir. Ta yi murmushi sannan ta miƙa hannu ta karɓi ledar. Na gode sosai. Amma kamin ki sha lemon ki duba gorar da kyau don ki tabbatar ba ta expire ba. Insha Allah. Ta amsa ba tare da ta yi tunanin komai ba, ta nufi ward ɗinsu. Shi kuma ya nufi wani ɓangare na asibitin. Tana shiga ta samu guri ta zauna. Ta buɗe ledar da zumma ta duba lemon sai ta yi arba da katinsa. Saurin rufe ledar ta ciro lemon cikin hikima ta miƙa Faruk. Washe garin rana aka sallami mama. Da ƙafafuwanta take takawa. San ba za ka ganta ka ce ita ce wadda aka shigo da ita jiki a mace ba, ko tafiya ba ta iya yi. A tsohon gidansa suka sauka, wanda hakan ya ba makota da yawa da ba su samu damar zuwa duba ta a asibiti ba suka yi ta shigowa suna mata ya jiki, wasu kuma suna mata barka da arzikin siyan gida da ɗanta yi. Domin labarin siyan gidan ya karaɗe ko ina a unguwar.
Sai da mama ta kwana a gidan sannan ta shirya tarewa a sabon gida da Faruk ya siya musu. Ba ta buƙatar zuwa da komai sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Shi ma wanda ya zame mata dole ne ita da Rukayya. Duk wani abin al'ada sai da Faruk ya ware kuɗi aka yi, na dafa abinci da raba maƙota wanda suka zo rakiya. Dama ya faɗa Shamsu a yi karatu a gidan tun lokacin da ake aikin zuba furnitures a gidan. Kamar yadda ya faɗa, gidan ɓangare biyu ne, ɓangaren mama da kuma nasa ɓangaren. An gyara ɓangaren mama an saka mata komai da take buƙata, ciki har da kayan kallo. Nasa ɓangaren kuma katifa ce kawai, sai 'yar kujerar zama da abin da ba a rasa ba. Kusan duk wanda ya zo gidan sai ya yi mamaki a cewa gidan Faruk ne. Faruk dai da wasu ke masa ganin kamar ba zai iya samun rufin asiri ba. Gida ne ɗan madaidaici, ba ƙato can ba, ba kuma ɗan ƙarami ba. Tsakar gidan interlock ne, cikin gidan kuma ko ina tiles ne, har da jikin bango. Ga shuke-shuke da aka yi ado da su a jikin ginin gidan ta wajen bakin gate zuwa ƙofar falo. Washe garin ranar da suka tare a gidan, Faruk ya shiga wata sabuwar supermarket wanda aka buɗe a unguwar Lalan. Tare da ɗansa Sultan suka yi sayayya ɗan abin buƙata na yau da kullum. Bayan ya biya kuɗin ya fito ya haɗu da Fahad, wanda shi ma ya fito daga cikin supermarket ɗin. Sai dai Fahad bai lura da shi ba, ko da ma ya gan shi bai gane shi ba. Sai dai Faruk ba zai taɓa manta da fuskar mutumin da ya so taimakonsa ba. Ranka ya daɗe. Fahad ya juyo ya kalle shi yana murmushi irin na wanda ya ga fuskar sani, amma bai gane ko wane ne ba. Ya miƙa masa hannu. Sani ya gida? Ranka ya daɗe, baka gane ni ba? Na dai ga fuskar sani, amma na manta sunan da kuma inda na san fuskar wallahi. Allah sarki, ani ba zan manta ka ba. Suna na Faruk. A taƙaice Faruk ya masa bayanin inda suka haɗu har suka san juna. Sai Fahad ya washe haƙwara yana dariya. An yi haka, tabbas, ka ce ka yi kuɗi shi yasa baka neme ni ba. Yanzu ai kai ne ranka ya daɗe ba ni ba. Ya faɗa yana kallon dressing ɗin da ke jikin Faruk na ƙananan kaya da suka fito da shi. Faruk ya yi murmushi. Ba haka ba ne, ina da niyyar zuwa. Ka san tafiyar da ne yasa ban samu na zo ba. Da na dawo kuma sai na tarar mahaifiyata ba ta da lafiya. Duk sai hankali na ya tafi can. Cikin haka kuma sai ga aiki na ya fito a Lagos. Ɗaya daga cikin waɗanda na yi applying. Fahad ya miƙa masa hannu yana taya shi murna. Masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi ya ba da sa'a. Amin amin, na gode. Wannan yaron ka ne? Eh, Sultan, ɗana na farko. Masha Allah, Allah ya raya. Ba don kan ne karambani ba sai na ce a ƙafa kake ne ko da abin hawa? Tukunna dai abin hawan nan, muna da biki a gabanmu. Gaskiya ya kamata. Ni ma ai sai a laɓa ni in samu wata. Amma kafin nan dai mu je in sauke ka. A'a, ka bar shi kawai, mun gode. Ka raina kenan. Yanzu ka fi ƙarfi na. Bari na ja baya. Faruk ya dariya ya kama hannun Sultan yana faɗin a'a haba, ina gudun in wahalar da kai ne kawai. A tare suka nufi motar Fahad ɗin da hannunsa ke riƙe da Arabian perfumes masu tsada da ƙamshi. Fahad ya buɗe wa Sultan gidan baya ya shiga, Faruk kuma ya shiga gaba. Fahad kuma ya zagaya mazaunin direba ya zauna suka hau titi. Suna tafi suna ɗan taɓa hira, can Fahad ya tambayi inda za su je. Faruk ya faɗa mishi unguwar su Rafi'a. Wani irin faɗuwar gaba Fahad ya ji, wanda ya haddasa masa ciwon kai. Faruk yana ta mai kwatancen inda za su bi har suka iso bakin gate ɗin ƙofar gidan su Baturiya. Ba ƙaramin mamaki ne ya kama Fahad ba, ta madubin motar ya riƙa satar kallon Sultan, zuciyarsa na raya masa shine yaron Baturiya. Domin sai a yanzu yake ganin kamanninta kaɗan a fuskar Sultan. Ka san wata a nan gidan ne? Fahad ya tambaya yana kallon gate ɗin gidan. Eh, tsohuwar matata. Na zo zan bata haƙƙinta ne, kuma Sultan yana son ganinta. So ka rabu da matarka kenan? Eh, mun rabu. Kenan Baturiya matarka ce? Faruk ya masa kallon mamaki. Ka san ta ne? A'a. Sai kuma ya rasa me zai ce. Faruk ya ce kar ka maida ni yaro mana. Ya aka ka san sunanta? Abin da nake son sani. Kun rabu gaba ɗaya? Mun rabu ba gaba ɗaya ba, domin akwai ciki na a jikinta, shi yasa ma nake son na bata haƙƙinta yanzu. Kenan duk abin da aka faɗa min akan ta gaskiya ne. Sai dai ni na so ta ba da sanin cewa ta taɓa yin aure ba, don ba ta taɓa faɗa min ba, sai bincike ne ya gano min haka. Faruk ya rintse idanunsa ya buɗe yana mamakin furucin Fahad. Ka taɓa sa Rafi'a ne? Eh, amma yarinyar ta yaudare ni, shi yasa ma bana shakkar faɗa wa kowa. Ka yi haƙuri, amma ba ka yi dacen mata ba. Duk da yake kun rabu, amma akwai ɗa tsakaninku. Ya miƙa Faruk wayarsa da lambar Baturiya da ya goge ya saka ta a blacklist, yana nuna masa saƙonnin da take turo masa. Faruk ya yi murmushin takaici. Idan na faɗa maka abin da ya raba ni da ita sai ka yi mamaki. Fahad ya yi murmushi. Bari in tura mata saƙo, yanzu nan zaka ga ta fito. Kusan a tare suka buɗe motar suka fito. Fahad ya zagayo ɓangaren da Faruk yake tsaye da Sultan yana tura mata saƙo, cewar yana ƙofar gida.
Domin baya jin zai iya kiranta ma, don har yanzu akwai sauran santa a zuciyarsa, don cire su lokaci ɗaya ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai ya fi tsananta fiye da yadda yake santa a yanzu, saboda gano ainihin wace ce ita. Musamman alaƙa da ke tsakaninta da mahaifinsa, wanda ko da wani daban ne take da wannan alaƙar da shi, baya jin zai iya zaman aure da ita bayan ƙarya da ta masa. Balle kuma a yanzu da yake jin aure ya haramta a tsakaninsu. Baturiya. Kamar wadda aka yi bishara da daren mutuwarta, haka Baturiya ta dinga kuka tun daga ƙofar gida har cikin gida. Tsabar baƙin cikin da ya rufe mata zuciya ya tafi ya rufe har cikin idanunta. Ga wasu hawaye da suka hana mata ganin komai, sai laliban ƙofa take har ta shiga cikin gida. Umma na ganin ta tayo kanta da sauri ta riƙe ta. Subhanallahi, lafiya? Me ya same ki? Umma, na rasa Fahad, rashi na har abada. Na rasa shi Umma, Fahad ba zai taɓa aure na ba. Ta faɗa cikin tsananin kuka da bata san ranar da zai tsaya mata ba. Kukan da take ne ba Umma tausayi, ba wai don Fahad ya fasa aurenta ba. Domin a tunanin Umma Baturiya za ta samu wanda ya fi shi nesa ba kusa ba. Amma saboda ta shaƙu da soyayyarsa ya sa ba ta ganin komai, idanta ya rufe, ba ta iya yin komai sai kuka kamar wadda aka yi wa mutuwa. Dan daga ranar Baturiya bata sake wata walwala ba, abinci ma sai Umma ta matsa mata take ci. Da zarar ta tana da Fahad sai ta ji kamar a cire ranta daga jikinta ta huta. Cikin kwana 2 ta koma kamar ba ita ba, dama can jiki ba jiki ba, ba wani afki ne da ita ba, balle kuma yanzu da damuwa ke son cinye ta. Ba tana bakin cikin rabuwa da Fahad ba ne saboda fargaban samun wani wanda ya fi shi. A'a, soyayyarsa da ta yi tasiri ne a zuciyarta ta sa take jin abu ne mai wahala ta sake samun wanda za ta so a ranta kamar Fahad. Gashi a yanzu da ya nisance ta sai sansa ya ƙara shiga ranta ya hana mata sukuni. Motsi ɗaya biyu sai ta tuna da shi, da yadda suke son junansu. Har yanzu bata fasa tura masa saƙon ban haƙuri ba. Ta kasa haƙura ta goge nambarsa balle ta cire shi a ranta. Idan ta kira nambar tashi ba ta shiga saboda ya yi blocking ɗinta. Saƙonta da kiransa duba za su iya fitowa a wayar tasa ba sai idan ya shiga block list. Ƙarya ta yi wa Umma cewar wai ya bi zaɓin mahaifiyarsa ne ya haƙura da ita. Bata yadda ta faɗa wa Umma komai ba. Umma kuma bata fasa nuna mata gari da yawa ba, maye ai ba zai ci kansa ba. Maza suna da yawa, kuma kamar yadda ta same shi haka za ta samu wani. Sai dai duk kalaman da Umma take mata na son kwantar mata da hankali bai yi tasiri a zuciyarta ba. Kamar da yadda ta saba kanta da zaman kaɗaici a ɗaki, tana zaune a ɗakin ta da ciki tana ta karatun jaki, saƙo ya shigo wayarta. Cikin rashin kuzari ta ɗauki wayar ta duba sunan wanda ya aiko mata da saƙon, sai ta ji kamar an mata allura. Da sauri ta zabura ta miƙe tsaye, a gaggauce ta cire ɗaurin ƙirjin da ke jikinta, ta sa zani da riga na atamfa, ta rufe jikinta da hijab. Ta fito da sauri zuciyarta na rawa, ta saka takalmin Umma ta fice daga falon zuwa gate, ko wayarta bata fito da ita ba. Tsabar zumuɗi da rawar ƙafa Fahad ya turo mata saƙo cewa yana waje yana jiranta, akwai magana da zai yi da ita. Tsaye ta yi a bakin gate ɗin da mamaki tana kallon Fahad. Ba ta yi da gaske ke ba sai da ta gan shi. Sai dai ga mamakinta sai ta ga wani mai kama da Faruk a kusa da shi, riƙe da hannun Sultan. Ko kaɗan gabanta bai faɗi ba, domin bata yadda Faruk ne a kusa da shi ɗin ba. Ta fi kyautata zaton aljani ne ya mata siffarsa ko kuma idanta ne suke mata gizo, saboda halin da ta shiga na ƙaunar Fahad. Tafiya ta fara yi a hankali ta isa inda suke tsaye, har lokacin tana ganin Faruk. Ta limshe idanunta tare da buɗewa a zatanta ko za ta daina ganinsa, amma sai ta ga yana nan dai, a lokacin ne hankalinta ya fara tashi. Ta mai da idanta a kansa tana kallonsa kamun ta miƙa hannu da zumma ta taɓa mai fuska domin ta tabbatar idan shi ɗin ne ko kuma gizo idanunta suke mata. Sai ta ji an bige mata hannunta da ƙarfi, murya Fahad ta doki dodon kunnenta. Da gaske shi ne mijinki kenan. Ta kalli Fahad sannan ta sake kallon Faruk da sauri, sai kuma ta sauke idanunta gurin Sultan da ke riƙe da hannun babansa. Far, far, ta kasa ƙarasawa, sai ta sake mai da dubanta gurin Fahad da ke mata kallon tsana da mamaki. Ta nuna masa Faruk. So da ke ta tambaye shi ina ya san Faruk, a ina suka haɗu, ya aka yi suka haɗu, amma ta kasa furta komai saboda tsabar mamaki da kiɗimewa. Sai haɗiye yawu take da ƙarfi tana tara wasu tana haɗewa. Faruk, ta furta da kyar, hawa yana sakowa a idanunta. Sai ya murmushin takaici. Rafi'a, ashe baki manta da ni ba. Na ɗauka sunana ma ba za ki iya furtawa ba. Faruk ya faɗi, sai Fahad ya ɗora da nashi. Baki ji kunya kanki ba? Kin ɓoye min cewar kin taɓa aure, ashe har ɗa ne da ke? Kuma a haka kike biyo ruɗin zuciya kina zina? Faruk ya kalle shi da sauri cike da mamakin yadda aka yi sani. Fahad ya ɗaga masa kai. Eh, na sani, saboda ta yi mu'amala da wani na kusa da ni, a haka kuma take shirin aure na. Faruk ya buɗe motar Fahad, ya kalli Sultan da ke tsaye yana kallon Baturiya kamar ya ga baƙonsa. Sultan, shiga mota. Dadi, ba momi ba ce wannan? Baturiya ta limshe idanunta, hawaye masu zafi suka sako mata.
Har cikin zuciyarta ta ji kalmar da ya ambace ta da ita da Momi. Faruk kuma ya haɗe wani abu da ƙarfi yana daka masa tsawa. Ka shiga na ce! A take jikinsa ya fara rawa, sai ya shiga motar da sauri yana fashewa da kuka. Faruk ya kalle ta, hawayen bakin ciki na taruwa a idansa. Ban taɓa jin nadamar wani abu a rayuwata ba kamar yadda nake jin nadamar aurenki. Ta yaya zan kalli mace kamar ke na kira ta uwar ɗana? Ta yaya? Wani irin kwaɗayi ne a zuciyarki, Rafi'a? Ta yaya za ki ɓata rayuwar ɗanki da bai san komai ba ta hanyar aikata mummunan aiki irin wannan? Saboda wannan abin na rabu da ke, kuma na ƙi na faɗa wa kowa dalilina na rabuwa da ke. Kin san saboda me? Ta buɗe ido, sai dai hawayen da ke sako mata ya hana ta ga fuskarsa sosai. Saboda ɗana, ba na so a kalle shi a ce uwarsa tana aikata wani abu idan ya girma. Zai ji baƙin ciki, ya ce mahaifinsa bai zaɓa masa uwa ta gari ba. A rayuwata ban taɓa jin na tsani kowa ba, amma na tsane ki, Rafi'a. Na tsane ki fiye da yadda na tsani mutuwata. Ya busar da iskar bakinsa a hankali sannan ya ci gaba. Dama na zo ne saboda na tambaye ki adadin abin da kika kashe na barin ki da ne da ɗawainiyar ciki na. Amma ga dukkan alamu ma kin zubar da cikin, har kina shirin auren Fahad. Kuma Faruk bai ƙarasa ba, Fahad ya tara numfashinsa yana ɗaga hannayensa sama. A a a a, ba da ni ba. Ai wannan a da ne. Yanzu kam Allah ya tsare ni da bakar macijiya. Ta mai da dubanta gurin Fahad, tana jin kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Tana jin kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Ina ma a ce ba a halicce ta ba kafin zuwan wannan ranar. Wataƙila nan gaba idan Sultan ya mallaki hankalin kansa zai nemi sanin mahaifiyarsa. Amma dai a yanzu ina son ki nisanta da shi. Kamar yadda kika nuna masa ba kya ƙaunarsa saboda talaucin ubansa. Ina dab da sama masa uwa ta gari mai tarbiyya. Kuma zan nisanta shi da ke. Zan koma da shi inda na samu aiki a Legas. Za mu zauna a can. Cikina kuma da kika zubar na barki da Allah. Yana kaiwa na ya juya ya buɗe motar. Ya fito da Sultan da ke kuka, ya ɗauki ledarsa. Ya riƙe hannun Sultan suka nufi titi. Fahad ya bi shi da kallo har sai da ya nisa, sannan ya kalli Baturiya. Yanzu kin yi farin ciki? Kin guji mijinki da ɗanki saboda abin da ba su suka bawa kansu ba. Kin kyamaci mijinki saboda jarabawa ta talauci. Kenan ni ma saboda dukiyata kike so na. Ya girgiza mata kai yana murmushi. Kin ga wancan mutumin da kike gudu? Ya samu aiki. Kuma kafin samun aikin ya tafi nema wata ƙasar. Kuma ina kyautata zaton ya samu abin da ya canza rayuwarsa. Wace riba kika ci a nan? Kin samu zunubin zina. Baki yi haƙurin jarabawa da Allah ya miki ba na aura miki talaka, balle ki ci riba haƙurin. Kuma kuɗin da zaki samu ba zai miki wani amfani ba, saboda ba ta hanyar halal kika samu ba. Ba zai taɓa miki albarka ba. Ya juya a hankali ya zagaya gurin direba su da ya buɗe motar ya shiga. Ya zauna, sannan ya ɗaga gilashin motar ya kalle ta. Za ki iya koma, dama na kira ki ne saboda mijinki yana son magana da ke. Ina nufin tsohon mijinki. Ya ɗaga gilashin sannan ya yi ribas, ya fusgi motar yana watsa mata ƙura ya bar lungun. A maimakon ta koma gida sai ta cire kafarta da ta yi mata mugun nauyi, ta fara taka a hankali tana nufar hanyar fita daga layin. Wani abu take ji ya tsaya mata a zuciya kamar mashi. Ya tare mata numfashi da ke fita ta hancinta, sai ta baki take samun damar numfasawa. Wani abu take ji kamar ƙuda yana mata yawo a cikin kai. Ƙarar ababen hawa na ta shiga da fita a cikin kunnenta da wani irin sauti da ba za ta iya tantance shi ba. Tafiya kawai take ba don ta san inda za ta je ba. Sai da ta yi nisa sosai da unguwar tasu, sannan ta samu simintin wani gida ta zauna. Sai murɗa yatsun hannunta take yi hawaye na zuba. Nan ta zauna a gurin har tsawon awa ɗaya ba ta komai sai hawaye. Maganar da Faruk da Fahad suka yi mata sai maimaita suke a cikin kanta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka raba mu da dana sani. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Iye, mama an tare a sabon gida. To muna taya ki murna. Faruk Allah ya sanya alkhairi. Kabir ka ba a hankali. Dan ba na jin momi za ta so zaɓinka tunda ita ba ta son talaka. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.